Alhamdulillah. A daidai lokacin da 'yan arewa dai suka fara farkawa domin nema wa kansu 'yanci akan irin kisan kiyashi da kuma kisan kare dangin da 'yan bindiga ke musu a yankunan arewa. Sai dai kuma sojojin ƙasar ta Najeriya dai sun fara ɗaukar gagarumin matakai ta yaƙi ta sunkuru, irin yadda suka fara sheƙe 'yan tada ƙayan baya waɗanda suke hana yankunan arewa zama lafiya. Sai dai ku da 'yan bindiga sama da mutum 67 ne dai aka kashe yayin da jami'an tsaro suka ceto mutum 20 da aka yi garkuwa da su yayin da artabu ya barke a jihar ta Bauchi. Haka sai kuma dai za ku da mutanen gari suka hallaka tsibibin ɗan bindigan da ya jima yana addaban su da kuma kwato wasu abubuwa muhimmai guda 150 a jihar Sokoto a ƙaramar hukumar Goronyo. Haka zalika kuma dai za ku ƙara jin yadda sojoji suka kashe 'yan ta'adda aƙalla sama da mutum 31 da ke addabar wasu yankuna arewa tare da kama mutum 81 daga ciki. Haka zalika kuma za ku ji da jirgin NAF ya ruwan wuta kan manyan wuraren ɓoyen 'yan ta'adda tare da sheƙa wasu zuwa barzahu a nan jihar ta Borno da kuma kwaso wasu muggan makamai a hannun 'yan tada ƙayan bayan. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, na so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da jihar Bauchi. Jami'an tsaro da suka ƙunshi 'yan sanda da sojoji da mafarauta da 'yan banga sun yi nasarar kashe wasu 'yan bindiga akalla sama da mutum 67 a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa a jihar ta Bauchi da ke ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Daily Trust ta ce rundunar ta kuma ceto mutane fiye da mutum 20 da aka yi garkuwa da su tare da kwato bindigogi ƙirar AK-47 guda 8 da alburusai da dama a yankin Lere. Sarkin Lere Malam Jamilu Aliyu Bawa ne ya bayyana hakan ranar Litinin yayin da yake bayani ga gwamna Bala Muhammad, wanda ya je yankin domin gane wa idonsa irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron suka samu akan 'yan tada ƙayan baya. Basaraken ya shaidawa mai girma gwamnan cewa dakarun sun yi wannan namijin aiki ne bisa umarnin kwamishinan hukumar 'yan sandan jihar ta Bauchi. Ya yi bayanin cewa 'yan banga da mafarauta a yankin sun shirya tsaf domin ganin an fatattaki 'yan bindiga gaba ɗaya da kuma ceto sauran waɗanda aka yi garkuwa da su a jihar ta Bauchi. Sai dai kuma a nashi jawabin, ƙauren Bauchin ya jinjina wa jami'an tsaron akan wannan namijin ƙoƙarin da suka yi, inda yake ce cewa a jihar ta Bauchi yana so su ci gaba da gagarumin namijin ƙoƙari ya zama na jihar Bauchi babu wani wurin ɓuya ga masu aikata muggan laifuka a jihar tasu ta Bauchi. Ya kuma yaba wa jami'an tsaro bisa nasarar da suka samu. Ya umarce su da su farauto 'yan bindiga duk inda suka ɓoye tare da ci gaba da kawar da su daga doron duniya da nufin dawo da zaman lafiya a yankin tasa ta jihar Bauchi. Gwamna Bala Muhammad ya bayyana kan cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da bawa jami'an tsaro ƙwarin gwiwa da kuma duk wasu irin kayan muhimmai na yaƙi da suke buƙata domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen tashin-tashina a jihar ta Bauchi. Muhammad ya ja kunnen jami'an tsaro da su yi taka-tsantsan game da waɗanda ke shigowa daga jihohin arewa maso yamma ta hanyar tabbatar da bayanai da suka dace don raba nagari da mugu. Ya ƙara da cewa idan babu tsaro da zaman lafiya, babu wani ci gaba da zai samu. A cewarsa, matsalar tsaron jihar Bauchi na ƙara zama abin damuwa, kamar yadda gidan jaridar Leadership suka tattaro. Ya ƙara da cewa tabbas ya zama kamata al'umma su tashi domin bayyana bayanan sirri, ba wai iya su ci gaba da maganganun suna buƙatar 'yanci ba ne. Dole ne fa sai sun haɗa kai da gwamnati da kuma jami'an tsaro domin sanin irin hanyoyin da ya dace a bi domin tabbatar da zaman lafiya a kowane yanki. Domin tabbas akwai wasu ƙulla-ƙulla da ake shiryawa da mazauna gari ake cin gari, kuma kazalika 'yan bindiga suna da infoma masu kai musu bayanan sirri. Bari mu leƙa kuma can jihar ta Sokoto, yayin da al'ummar gari dai suka fara fusata, suka fara ɗaukar dokan da ya dace a hannunsu domin su ma su nuna 'yan bindiga cewa ba fa tsoron su suke ji ba. Kuma kazalika kamar yadda 'yan bindiga suke takama da cewa suna amfani da bindiga, kuma kazalika jini ne a jikinsu, su ma da al'ummar gari sun ce cewa duk da ba su da bindiga, amma za su nuna 'yan bindiga cewa tabbas su ma fa mazaje ne. Wasu fusatattun mazauna ƙauyen Giyawa a yankin ƙaramar hukumar Goronyo ta jihar Sokoto sun tura wani tsabibi kuma kazalika gagarar ɗan bindiga zuwa barzahu. Gidan jaridar Leadership ta rawaito cewa mutanen ƙauyen sun hallaka ɗan ta'addan ne da sanyin safiyar ranar Lahadi da ta wuce, Kuma suka ƙwato dabbobi aƙalla guda 150 da aka sace. Rahotanni daga bakin mutanen yankin sun nuna cewa mazauna Giyawa sun hana ɗan bindigan wucewa ta garinsu a hanyarsa ta zuwa dajin Goronyo mai hatsari domin ci gaba da gudanar da aikin ta'addanci da kuma ci gaba da gallaza musu. An ce ɗan bindigan ya gudu ne daga ƙauyen Samana da ke ƙaramar hukumar Binji da nufin zuwa mafakarsu a dajin Goronyo da zai ratsa ta ƙauyen Giyawa ya gamu da ajalinsa. Wata majiya ta nemi a ɓoye sunanta ta bayyana cewa a baya-bayan nan 'yan bindiga sun kashe mutane huɗu, sun yi garkuwa da wasu 18 tare da sace tulin dabbobi a garin na Kiyawa. Hakan ne dai ya sa al'ummar garin dai suka fara fusata ganin irin cin kashin da ake musu, wanda kuma har yanzu dai ba a samu wata mafita daga gwamnatin tarayya ba, duk da gwamnatin tana bayyana akan cewa tabbas tana iya gagarumin ƙoƙarin nata domin tabbatar da zaman lafiya, amma sai dai kuma wasu al'ummar yankin suna ganin cewa fa har yanzu dai shiru kake ji. Haka zalika kuma ita kuma rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta samu gagarumin nasara wurin sheƙe kwamandan 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram wanda ya kira da suna Arigana a jihar ta Borno. Rundunar ta Bataliya ta 144 ta kuma kwamushe wasu da ke tsaron kwamandan guda biyar a arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya. Ƙasar gwamnan kwamandan a kwanan nan ya kai mummunan hari kan rundunar soja da ke sintiri a ƙauyen Nifa da ke kan hanyar Gwoza, inda ya kai sojoji da fasinja guda huɗu. Rahoton sun tabbatarwa Zagazola Makama cewa sojoji sun yi artabu tare da kashe kwamandan a Taskala da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar ta Borno da ke ƙasar ta Najeriya. Majiyar ta ce a ranar 25 ga watan Satumba sojoji sun yi kwanton ɓauna a yankin Dutsen Mandara, bayan sa'a ɗaya sai 'yan Boko Haram suka zo wucewa da babura. Yayin ganin 'yan ta'addan, rundunar ta buɗe musu wuta inda ta hallaka 'yan ƙungiyar biyar tare da Arigana, wanda dai shine kwamanda ya jima yana addaban al'umma. Kafin wannan lamari, Arigana shine na biyu a girma a wurin Ali Ngulde, shugaban ƙungiyar yankin Dutsen Mandara, inda ya jagoranci kai farmaki a yankunan Bama da Banki da kuma Gwoza. A farkon watan Satumba, Arigana ya jagoranci wani mummunan hari tsakanin Banki da Darajamal inda suka kashe sojoji da dama. Mutuwar Arigana ba ƙaramar ci baya ba ne ga ƙungiyar ta Boko Haramun, wanda yana ɗaya daga cikin zaratan ƙungiyar, kamar yadda gidan jaridar Leadership ta tattaro. Majiya daga wani babban soja ta tabbatar da cewa wannan na daga cikin nasarar da sojojin ke samu akan 'yan tada ƙayan baya a cikin 'yan kwanakin nan. Haka zalika kuma rundunar ta ƙara bayyana kan cewa jirgin yaƙin ta na NAF ya samu gagarumin nasara gurin zazzagar wasu 'yan tada ƙayan bayan a yankin tafkin Chadi da ke jihar ta Borno. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sojojin NAF, Air Commodore Edward Gabkwet, ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Ya bayyana cewa ruwan bama-baman jirgin yaƙin ya yi fata-fata da maɓoyar 'yan ta'adda, kana ya lalata tsaurukansu da kayan aikinsu da ke yankin a tafkin Chadi. Ya ce sojojin saman sun kai wannan samame ne a tsakanin 27 zuwa 30 ga watan Satumba bayan samun bayanan sirri kan maɓoyar 'yan ta'addan a tumbin Fulani da tumbin Shitu. A cewarsa, bayan 'yan leƙen asiri ya nuna cewa 'yan ta'adda na ƙulle-ƙullen yadda za su ƙaddamar da hari kan sojoji da fararen hula, kamar yadda gidan jaridar Punch ta tattaro a rahoto. A garin Tumbin Fulani an ga 'yan ta'adda na loda jarkoki a cikin manyan motoci guda biyu da aka ɓoye a ƙarƙashin bishiyoyi. Daga bisani jirgin NAF ya tashi domin lalata wurin, wanda aka yi imani cewa babban tushe ne na kayan aikin 'yan ta'adda, kamar yadda Leadership ta rawaito. A cewar kakakin NAF, bayan tabbatar da bayanan abin da ke wakana a wurin, jirgin ya saki ruwan bama-bamai wanda daga bisani aka gano cewa mayaƙa da yawa sun mutu kuma an lalata motocinsu da suke yunƙurin kai mummunar farmaki kan al'umma. Masu sauraro, wannan dai yana ɗaya daga cikin kaɗan daga irin nasarorin da jami'an tsaron suke samu a daidai lokacin da 'yan arewa kwalliya dai ta fara biyan kuɗin sabulu, irin kiranye-kiranyen da suke gwamnati da kuma masu hannu da shuni game da shugabanni da a fara duba lamuransu, irin kisan ƙare dangin da ake musu. Matuƙar idan jami'an tsaro da gwamnati ba su tsaya tsayin daka ba, to fa wata rana za a iya wayan gari a samu yankunan arewa dai fa ya fara zama kufai, kuma kazalika za a fara samun gagarumar rikice-rikice a arewa, domin daga zarar idan talakawa da al'ummar yankuna suka fara fusata, suka fara ɗaukar makamai domin kare kansu daga 'yan ta'adda, abin fa ba lalle ba ne ya fara ɗa mai ido. Hakan ne da yasa har yanzu dai ake ci gaba da ƙara kira ga gwamnati da ta kawo yankunan arewa ɗauki, domin tabbas yankunan arewa ba abin da suke buƙata a yanzu face zaman lafiya, domin su Allah ya wadata su da ƙasar da za su yi noma. Idan babu zaman lafiya, babu yadda za a yi noma, balantana a samu abin da za a kai baka.
Babu muhalli masu kyau, dubbannin al'umma sun zama 'yan gudun hijira, musamman ma a yankin jihar Zamfara da kuma Sokoto. Haka zalika a wasu ƙananan hukumomi da ke yankin jihar ta Kaduna.